Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Alhamdulillahi, masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin yadda farin ciki ya fara shiga zuciyar zukatan musulmai a cikin wannan wata mai albarka. Yayin da masu saurare yanzu ke samun wasu rahotanni kan cewa a jihar nan dai ta Borno, Maiduguri, yayin da wani wato dai ban Allah da ake kiran shi da Zindum ya fito fili tare da yaransa suka fa wato dai kashe wannan ɗan shegen nan da ya yi wato dai zagin da ya zagin ɓatanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu saurare, su ku biyo mu domin jin yadda ta kaya, yayin da tabbas masu saurare za ku ga yadda ake wato dai sassara sa da adda da gatari har da wato dai wuƙaƙe. Masu saurare, shin ko me za ku iya cewa ga wannan wato dai al'amari game da kashe wannan gaya ɗan shegiya, ɗan yarinya, ɗan bahaguwa? Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shi ne fa kenan zuwa ku na farko. Wannan tashar dai na farko mai barka da ku yi subscribing tare da mana alamar sanarwa domin samun labarukan namu dai nan gaba. To ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, kun sani cewa asalin abin da biyo baya kuma sannan kuma ce asalin abin da ya faru da take da kawo wannan abu wato da ya kai kawo haka har yayi wannan girma. Masu saurare, kun sani asali dai wato dai waƙar shahararren wato dai waƙar shahararren fitaccen mawaƙin nan ne na wato dai na Manzon Sallallahu alaihi wasallama, wato dai Umar Abdulaziz Fata Bege, da ya fito fili ya wato dai haye wannan waƙar nan mai suna Takalmin Ka Annabi Muhammad Ya Fi Kowa. To masu saurare, akan wannan dai wato dai fa akan wannan wato dai fa al'amari ake ta cece-kuce, wasu suke cewa ya fi su, wasu kuma suke cewa bai fi su ba. To masu saurare, kwatsam dai ana cikin wannan wato dai tafka muhawara tsakanin wato dai 'yan social media har da ma kuma wato dai malaman har da wato dai malaman addinin musulunci. Kusan masu saurare, sai ga wannan gayen ɗan yarinya shi ma ya fito ya tabbata masu saurare a cikin nashi kalaman masu saurare ke bayyana cewa shi fa lallai takalmin manzon Allah bai fi shi ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma nan masu saurare ya fara yin zagi ta wata ina. Tabbas masu saurare, yanzu babu abin da muke Allah sai godiya da har ya kawo lokacin da aka zo fili aka hallaka wannan ɗan shegiya. Don tabbas masu saurare, duk wani wato dai arne a Najeriya daga yau wannan abun nan sai ya zama wato dai izina gare shi. Tabbas masu saurare, yanzu dai wannan bawan Allah da ya wato dai kashe shi, kamata masu saurare a ce ba wato dai kamata a ce addinin musulunci ya masa gagarumar kyauta. Amma shin masu saurare, ku mene naku ra'ayoyin? Duka kuma saurare, da wannan muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara cikin shirin namu na anjima dai don muka sai har labaran. Masu saurare, mu lafiya samu dace, amin summa amin. A duniya lafiya da samu dace, amin summa amin. Mahuta lafiya. Naku Malik Malik TV.